Babi zai yi magana cikin karanta Fatiha a sallan jana'iza. Karanta Fatiha a sallan jana'iza. Shine in an yi kabbaran farko a buɗe a fara da Fatihatul Kitab, a yi kabbara ta biyu a yi salati, a yi kabbara ta biyu a yi addu'a ma mamacin, kuma a yi addu'a wa kowa da kowa, a yi kabbara ta huɗu a yi sallama, ko kuma a yi kabbara ta farko Fatiha, kabbara ta biyu salati, kabbara ta uku addu'a ga mamaci, kabbara ta huɗu addu'a ga kawunan ga kowa da kowa, sannan kuma sai a yi sallama. Kasan zaka ga wasu bayan kabbara ta huɗu ba su ƙara da komai sai a yi sallama. Ko kamar da haka akan yi a Saudiya duka haramain, in ana sallan janaza da suke yanzu duk sallah sai kaji an yi sallan janaza. To kuma a su mazhaban su kenan a mazhaban Hanbaliya, amma mazhaban Imam Malik shine bayan kabbara ta huɗu a ƙara addu'a, sannan kuma a yi sallama ko kuma duk wanda aka yi yayi kabbaran dai ta kai huɗu, kuma kowace tsakaninta dai ga abin da ake so a yi, amma dai lubbin abin da ake buƙata mamacin addu'a da kuma sauran al'ummar musulmi su ma ya masu addu'a. Maganan Fatiha kuma za a karanta da sabanan da ake ciki cewa akwai Fatiha a sallan ko kuma babu. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا زيد بن حباب حدثنا إبراهيم بن عثمان عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على الجنازة في فاتحة الكتاب. حديث da isnadin shi zuwa ga Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, Ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta a bisa janaza, yana karanta Fatihatul Kitab a sallan jana'iza. Shine aka ce Fatihatul Kitabi bayan kabbaran farko kenan. Idan an kabbara kabbaran farko kuma a sallan janaza akwai ɗaga hannu yayin kabbaran farko, amma sauran kabarbarin ba ɗaga hannu ko kamar yadda aka sifanta. In Allah yadda wata rana mun samu dama kafin mu gama wannan babin, kafin mu gama wannan kitab din, za mu samu wata rana kawai mu yi sallan janazan sai mu katanta, duk da kullum ana yi a nan ko kullum, kusan kullum ana yi a masallaci. To amma duk da haka watakila akwai abubuwan da suna buƙatar tafasil, mu ma mu yi irin yadda sahabbai suke ko sahabi Sayyidina Usman zai ce a kamar ruwan alola, sai ya alola ya gama, sai ya ce ba na yi dan wani abu ba ne, na yi dan in nuna muku ya annabi yake alola ne sallallahu alaihi wasallam. To har sallan janaza ma da yawa wasu sahabbai sukan yi sai su koyar. To in Allah ya yarda mu ma watakila akwai masu buƙatan haka. To in Allah ya yarda za mu samu rana lokaci mu ware sai mu zo mu yi sallan jana'iza a nan insha Allah. Qala wa fil babi an Ummi Sharikin. Irin wannan hadisin an karɓa daga Ummu Sharik. Hadisin Ummu Sharik hadisi ne da yake cikin Sunan na Ibn Majah, duk da hadisi ne da ifi, amma malamai suna istishhadi da shi wajen cewa mata ma suna iya halartar sallan janaza. Wato daga dalilan da ake kawowa akwai hadisin sai da Aisha na rasuwar Sa'ad ibn Abi Waqqas ko da ya rasu a bayan garin Madina, aka ɗauko shi za a zo a mai sallah, ta ce tana roƙon a shigo da shi cikin masallaci. Hadisi a Sahihu Muslim. Ta ce a shigo da shi cikin masallaci a mai sallah dan mu ma mata mu halarci sallansa, daga mu muna daga cikin gida ko kuma ku yi daga cikin masallaci. Sahabbai suka mata inkari, wasu daga cikin suka ce a'a, ai sallan janaza a waje ake, ba a kawo janaza cikin masallaci. Ta ce a kun manta, zai ma kawo a Sirmuzin nan a can gaba a wani babi zai kawo wannan hadisin, amma a takaicen shi ba yadda nake faɗan shi nan ba, yadda nake faɗan shi nan yana cikin Sahihu Muslim. Sai ta ce kun manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa wani da wani sallah a cikin masallaci? Suka ce eh, to haka ne. Ta ce saboda haka in dai har kamar wani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sallah, to ai falalarsu bata kai ta Sa'ad bin Abi Waqqas ba. Ta ce shine kaza, shine kaza, annabi shine kaza, shine kaza. Saboda haka ku zo, mu ma muna so mu halarci dan mu samu ladan shi ya samu namu. To dai hadisin Ummu Sharik wannan yana cikin Sunan Ibn Majah. Ta ce manzo Allah sallallahu ya umarce mu idan ana sallan janaza, idan muna sallan janaza mu riƙa karanta Fatiha. Duk da suka ce hadisi ne da'ifi, amma dai hadisin ya nuna ashe mata suna iya halartar sallan janaza daga inda za su iya halarta kenan. Amma mun sani ba da cakuɗa da maza ba, ba inda shari'a ta yadda mace ta cakuɗa da namiji sai inda daruran ta kai ba yadda za a yi, kamar a ɗawaf. Banda nan ba inda aka ce ko ya ayyuhal banatu zahimna ila nari ula amma bi abdanin fala. Saboda haka abinda ba a umarci mata ba shine suraka.
Su raka janaza, za a zo wannan karatun a gaba ko su raka janaza, amma za su iya halartar sallan janaza a wani wuri keɓantacce inda suna jiyowa ko suna ganowa a yi sallan janaza da su don su samu ladan wanda ya rasu, shi ma ya samu ladan su, kuma ya zama sun ƙaru cikin adadin waɗanda za su nema masa gafara da ceto a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث ليس إسناده بذلك القوي. إبراهيم بن عثمان هو أبو شيبة الواسطي منكر الحديث، والصحيح عن ابن عباس قوله: من السنة القراءة على الجنازة بفاتحة الكتاب. إمام الترمذي حديث ابن عباس حديث إسناده بذلك ليس إسناده بذلك القوي. Yace wannan isnadin nasa mai rauni ne, ba isnadi mai ƙarfi bane. Ibrahim bin Uthman a wannan ruwayan kenan. Akwai ruwayan da ya kawo shi da isnadi mai ƙarfin mako, wato ya kawo shi da isnadi sahihi, ya kawo shi da isnadi kuma da'ifi. Ibrahim bin Usman huwa Abu Shaybat al-Wasiti, yace munkarul hadith. Wa sahihu Ibn Abbas qawluhu, yace abin da yafi inganci faɗin sa daga Ibn Abbas da Ibn Abbas ya sallace su sallah janaza, sai ya karanta musu Fatiha kuma a fili. Domin kaga in a zuciya ai ba za su gane ya karanta Fatiha ba. Duka dama wannan mas'alan ta an karanta a fili ce ko, duk da cewa karatun sallan janaza ba a karantawa a fili, ba a karantawa a fili, ana karantawa a zuci. Wasu cikin malamai kaɗan sun ce idan da daddare za a yi a karanta a fili, inda rana za a yi a karanta a ɓoye. Suka ce in za a yi da rana a yi irin sallah nahariya, inda da dare ne a yi irin sallah lailiya. To amma dai kaulin su ba abin karɓa bane. Kawai shi sallan janaza suka ce to ai ga hadisan da aka rawaito, sahabi ya ce ya haddato daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addu'an da yake yi a sallan janaza. Wasu hadisan kuma sun ce an ji Annabi ya karanta Fatiha ko. Suka ce eh, ai yayi haka dan ya jiyar, dan ya koyar da sahabbai, tunda su ne malaman al'umma, su almajiransa ne, ya koyar da su me ake karantawa, wace addu'a ake yi, wani karatu ake a sallan janaza, shi yasa yake bayyanawa ko. Suka ce ba ku gama a waɗansu lokutan har sallolin rana a zahar da al'asar suka ji an ce an ji karatun Annabi ba ko. Akwai hadisan ko manzo Allah sallallahu alaihi yayi karatu a sallolin rana, ya bayyana karatu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga wannan ba ya nuna kuma shikenan wani ma ya zo yayi wata ran karatun sallah azhar ya bayyana karatun an ya ce ya zo a sunna ko, ba shine ma'anan ba. Ma'anan kawai Annabi sallallahu ya bayyana karatun ne saboda jiyar da na bayansa dan dalili na koyarwa, kuma daga baya ya daina. To shi ma a sallan janazan Ibn Abbasin, hadisin da ya fi inganci wanda ake maganan a nan shine hadisin da wanda Imam Bukhari ya kawo. Ibn Abbasin ya sallace sallan janaza sai suka ja karanta Fatiha. Da zama suka tambaye shi, a wata riwaya ma ya ƙara da sura, bayan Fatihan ya ƙara da sura. Suka tambaye shi sai ya ce eh, yana cikin sunna karanta Fatiha a sallan janaza, ko kuma yana cikin cikar sunna karanta Fatiha a sallan janaza. Jumhur sun tafi akan ana karanta Fatiha, amma kaɗan cikin malamai kuma su kuma suna da hujjan su, kamar Abu Hanifa yana da hujjan shi da hadisin da ya kafa hujja da shi na cewa sallan janaza ba a karanta Fatiha, kawai dai ana so ne ka tsarkake addu'a, ka tsananta addu'a, ta tsarkake, ka tsarkake za a ce ko tsananta addu'a dai ga shi wanda ya rasu, amma ba a karanta Fatiha. Shi ma yana da hadisin sa da ya kafa hujja da shi, ma hadisi ne mai rauni, kuma dai malamai sun ce ba za a karɓi maganan shi a bar maganar jumhur ba, wanda ta fi tarin hadisai kuma ta fi ƙarfi kuma ta fi dalilai masu ƙarfi. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف عن ابن عباس صلى على جنازة فقرأ فاتحة الكتاب، فقلت له، فقال إنه من السنة أو من تمام السنة. Shi ma dai wannan hadisin gashi cewa shine dai Ibn Abbas ya musu sallan janaza sai ya karanta Fatiha. Sai muka ce da shi, sai muka tambaye shi bayan gamawa, sai ya ce eh, mina sunnati, hakan yana cikin sunna a karanta Fatiha a sallan janaza. Na ma yi dama dan ku ji ne, dan ku gane yana cikin sunna. Shi yasa nace kaga da ba su ji ba ai ba batun kuma su tambaye shi ba san me ya karanta ba kenan. Aw min tamami sunna, ko kuma yana daga cikin cikar sunna. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayrihim yakhtaruna an yuqra fatihatul kitab ba'da takbiratil ula, wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Imam Tirmidhi zai ce ba ma abota ilimi tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da wasunsu sun zaɓi a cewa ana a karanta Fatiha bayan kabbaran farko a sallan jana'iza. Shine kaulin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahawayhi. Wa qala ba'd ahli al-ilmi la yuqra'u fi salati ala al-janazati, innama huwa thana'un ala Allah was salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa du'a lil mayyit, wa huwa qawlu Thawri wa ghayrihi min ahli Kufa. Yace wasu kuma ba'arin malaman ilimi sun ce ba za a karanta Fatiha a sallan janaza ba, a'a, kawai dai za a yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma Fatiha bi tamamiha yadda take ba za a karanta ba ko. Waɗanda suke ganin za a karanta Fatiha, daga cikin abin da suka faɗa shine ba ana karanta Fatiha da sunan karatu irin karatun sallah ba ne, ita ma addu'a ne. Tunda har wanda suka ce kar a karanta Fatiha, mazhaban mutanen Kufa ko mazhaban Abu Hanifa da suka ce ba za a karanta Fatiha ba, sun yadda a yi sana'an alallah, sun yadda wato kai wasu kalmomi na yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ai ita ma Fatiha ta cika da sana'an alallah ne, ba ma sana'i ga Allah kaman Fatiha ko, wanda Allah ne da kansa ya yabi kansa da waɗannan kalmomin tun kafin wani bawa ya sanya zai yabe shi. An fahimta? Kenan dai kaga fita daga saɓani, al-khuruj min al-khilaf. Anan shikenan karanta Fatiha ka fita daga saɓani. Saboda mene? Wanda suka ce a karanta Fatiha su suka fi yawa, ka bi kaulin su. Wanda suka ce a'a, ba za ka karanta Fatiha ba, ba za ka karanta Fatiha ba, amma za ka duba wasu kalmomi na yabo, sai ka ce to ai su kalmomin na yabon ne na fi zaɓa in yi da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bi kansa da su. Su ma kuma sai zama sallar ka ta ɓace ba. Kaga shikenan al-khuruj al-khilaf kenan. Amma in ka zo ka ki karanta Fatiha din misali, sai ka ce bari in bi kaulin Abu Hanifa ko mazhaban mutanen Kufa, shikenan sai ya zama kuma wannan din ba shine daidai ba wancan. To shikenan ka tafi ka ɗau abin da ka yi aiki da abin da aka rinjaya kenan, abin da an rinjaye shi. Haka dai. A wa huwa qawlu Thawri wa ghairi min al-Kufa. Wa Talha ibn Abdullah ibn Auf huwa ibn akhi Abdurrahman ibn Auf, rawa anhu az-Zuhri